Gaskiya shine wanda ba haɗa shi da shirka. Kamar yadda son annabi na gaskiya alaihi salatu wassalam shine wanda ba haɗa shi da biɗa. Ma kana son annabi kana biɗa, to wannan son naka karkatacce ne, bai cika ba. Shi yasa duk dan biɗa sai ka isko shi yare na annabi. Duk surutun da kuke suna cewa Ahlus sunna, a ce wai Ahlus sunna ne bai son manzo Allah. Kai kuma kai da kake son shi, kai kake ƙara ma addini shi abin da bai ciki. Ko a babin ayyuka na zahiri, kai ka san dan biɗa ya kamata ya ji kunya ya ce ma Ahlus sunna bai son annabi. Ahlus sunna ya bar gemu, saboda mai ka bar gemu? Sai ce saboda annabi ya bari. Haka ne? Shi kuma dan biɗa sai kamtse gemu. Annabi ya aje gemu, sai ce to ai amma ba dole ba ne. Yanzu da nan da kai da shi, waye son annabi? Ha? Ka shi son annabi. Ka ɗage tuwonka kada ya wuce ishiyar ƙawa. Ya ka tambaye ka me yasa kai, sai ka ce saboda annabi ya hana. Ga wanda ka bar gemu ne saboda annabi alaihi salatu wassalam, shi kuma kin barin gemun yake, yana ma faɗa da shi, kuma ya ce ma wai kai ne baka son annabi, shi shine masoya annabi. Ka ɗage tuwonka, ya ka tambaye ka saboda me? Saboda annabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma musun shi ma yake, amma shi ne masoyi annabi, kai ne maki annabi. Ya ka zo aka yi da sallah, kana cewa assalamu alaikum, za a ji ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salamu wa minka salam. Duk addu'o'in da za ka yi na bayan sallah ta farilla wanda annabi ya karantar da kai, shi kuma yana juyowa nashi wanda ya kirkiro su da malamai shi zai, amma kai ne maki annabi, shi ne masoyi annabi. An fahimci wannan? To kaga me abun akwai rena hankalin mutane a ciki. Shi yasa za ku ga wallahi wani lokacin yadda suke girmamar da shehunansu, ko annabi bai samu wannan gare su. Yanzu ba ku ji wanda ya ce za su taka wuyan annabi saboda shehi ba? Baka ji kwanan nan buga bidiyon da ke yawo yake cewa wai wani shedani daga cikin su yake cewa wai duka duka mai annabi yayi wanda shi bai ba. Sallan ma shekara nawa annabi yana sallah? Shi shekara nawa yana? Mutum nawa annabi ya shigar da su musulunci? Shi kuma nawa ya shigar da su? Me yake yi yanzu? Rena annabi. Yana ganin shi abin da ya ma annabi ma bai yi shi ba. Kuma wannan shi ne masoyin annabi. Kai kuma kai Ahlus sunna, kai ne maki annabi. Eh, wanda kai zaka ce a duk duniya ba salatin da ya kai wanda annabi yi, salatul Ibrahimiyya alayhi salatu wassalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala zuwa ƙarshe. Kai ka ce ba wanda ya yi shi, shi kuma ya ce yana da salatin da in ka karanta shi so ɗaya daidai yake da Qur'ani 6,000, 6,000. Akan wannan kuke rigima da shi cewa na annabi ya yi, yana ce a wancan din ya yi, amma kuma shi ne masoyi annabi, ya kai ne maki annabi. To kaga wannan wani irin ma'auni ne?
Malam, akwai inda suke kawo wata shubha dangance da yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa kamar duk mutumin da baya tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin alamar rashin san shi.
Don mutumin da baya tawassuli da annabi baya so annabi. Da farko me tawassuli? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ya ake tawassuli? Misali yanzu son da kake ma annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce ko ba ibada ce? Ibada ce. Kana tawassuli da son da kake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo kana addu'a Allah, ka ce Allah dan son da muke ma annabi, Allah kai muna kaza. Ahlus sunna suna wannan kuma sun yadda da wannan. Amma misali ka ce albarkacin annabi alaihi salatu wassalam, sai mu ce mu ba za mu yi irin wannan addu'ar ba. Me ya hujjar mu? Sai mu ce saboda annabi bai ce mu yi irin ta ba. Dan kin shi muka ce ba za mu yi ba? Saboda bai karantar da mu ita ba. Kai kuma sai ka bar wanda ya kamata ka yi, sai ka kirkiro taka. Ha? Kamar ka ce addu'a mutum ya ce da jahin annabi, yana tawassuli da darajar annabi alaihi salatu wassalam. Mu duka muna ittifaki annabi yana da daraja cikin halittu ma ba wanda ya kai darajar shi. Amma inda ake tattaunawa, ka ce za ka yi tawassuli da darajar shi, sai na ce maka a'a. Kai kuma ka ce za a yi, na ce a ba za a yi. Me hujja ta ni da na ce ba za a yi ba? Saboda tawassuli addini ne. Addini kuma ni a yaƙida ta ban bauta ma Allah da abin da ba Allah ya ce in yi ba ko annabi. Da haka ni ba zai yi tunda Allah bai ce in yi ba, annabi bai ce in yi ba. Kai kuma sai ka ce a kai saboda tsantsar son annabi kawai za ka yi. Sai na ce maka to son annabi ai Allah ne ya tsara yadda ake son annabi, ba kai ba ne za ka kirkiro. Tunda in kowa yana iya kirkiro, to me ma fa'idar turo annabi? Kamar kowa ya addini yadda yake so. Wato yan bid'a mutane wanda zaka isko su da butulci da rena hankalin mutane.
Yanzu ni da zan zo masallaci in zauna ina karanta Qur'ani a natse, da kai da zaka zo cikin masallaci kana rawa, kai mai rawan kai ne masoyi annabi, ni ne maki annabi. Ahlus sunna da in yana salatin annabi a natse yake, kai kuma da kana kuwa, kana bera, kana faɗuwa, wani ba ga ya some wani cikin salatin ne ga annabi alaihi salatu wassalam. To waɗannan ababe ne wanda ya wajaba akan al'umma su tsaya su fahimci addinin su, a san menene son annabi, a san menene kin annabi alaihi salatu wassalam. Ina ganin mu kwana ana saboda lokaci ya abin nan.